Kafar sadarwa a duniya wacce ta yi fice duka a nahiya. Ga shirin da take duk sati ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Siyasar Mu a Yau, inda muke tattauna da 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban a cikin wannan shiri namu. Yau mun samo muku wani ɗan gwagwarmaya sosai a ƙaramar hukumar Rano. Za mu tattauna da shi mu ji yadda aka kaya, yadda kuma al'amura suka kasance. Hamza Hussaini, Comrade za mu ce ko? Za mu so mu ji me ya jawo hankalin ka shiga siyasa? Me yasa ya aka ka tsinci kanka a cikin harkar siyasa gadan-gadan?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni sunana Comrade Hamza Hussaini, wanda aka fi sani a kafafen sada zumunta da suna Hamza Malam Rano, a matsayina na youth leader na Rano Central. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. To, kamar yadda kake tambaya ta, abin da ya jawo hankali na na tsunduma cikin siyasa Kane kane ma kuwa.
ka gadan-gadan ba?
To, gaskiya abubuwan zan iya cewa suna da yawa, amma zan iya takaita su domin in baka yawa, in baka misali.
A taƙaice.
To, ni tun ina yaro ƙarami, ina tun ina primary school, ina tunanin wajejen 2014, zan dan baka dan takaitaccen bayani. Allah ya samu sha'awa da zeal irin na siyasa. Duba da a lokacin nan yadda nake ɗan bibiyar wasu abubuwan da kuma yadda a makaranta ake iya karanta mana tsari na yadda gaba ɗaya ma ƙasar take tafiya tamu ta Najeriya.
Tun daga makaranta kenan.
Tun daga makaranta. Domin in baka manta ba, a makaranta muna iya samun ɓangarori da dama waɗanda suke iya koyar da mu harkoki na siyasa, musamman bana manta tsari na mulki da ake nuna mana yadda aka karantar da mu a musamman a social studies. To, magana ta gaskiya, mun jijji a wannan lokutan, kuma daga baya in muka fito daga cikin aji muka zo cikin gari, sai mu ga abin ya sha bamban da inda aka karantar da mu a wannan lokaci. To, magana ta gaskiya, tun a wannan lokaci na ji a raina ina so in shiga siyasa domin gani ko da ba ni kaɗai ba, an haɗa kai da ni wajen kawo gyara da sauyi ga yankina tare da jihata tare da ƙasata ma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Abubuwa sun To, siyasa, magana ta gaskiya, a lokacin ina tunanin wajejen 2014 na fara jin zan yi ma siyasa.
Aka yi ka shiga siyasa? Yaushe?
Dama ina da ra'ayinta, amma a 2014 ne nan na tabbatar da zan yi siyasa. Domin duk abubuwan da aka gudanar na zaɓen 2015, ina tunanin a lokacin bana da voters card na zaɓe, amma dukkan wata gudunmawa da ake bayarwa ta baki ce nan, ta ƙoƙari in sanar da dukkan waɗanda nake ganin suna sama da ni za su iya yin zaɓe domin su zaɓa, na yi iya bakin ƙoƙari na tun a wannan lokaci. To, magana ta ƙashin gaskiya, tun a wannan time ɗin mun taho muna siyasa, ba wai mun shige ta ne nan muna yin ta ka'in da na'in ba, a'a, muna ra'ayinta ne, bi ma'ana in mun ga can ana yin ta, to za mu yi ƙoƙari mu ga mun kai kanmu, ko da muna zuwa ana koran mu ne nan.
Gaskiya ne.
Tun muna zuwa muna jera kujeru domin a ban mu mu tsaya a gurin taro muke zuwa wajen siyasa.
Tun kuna yara Masha Allah.
Tun muna yara.
To, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin siyasa ta gidan Honorable Malami?
To, siyasa ta gidan Honorable Ibrahim Malami Rano, magana ta gaskiya, ta samo tsantsar ƙauna ne tsakaninmu da mai girma memba Honorable Ibrahim Malami Rano tun a zamanin mulkin yayansa, tsohon ɗan majalisa Honorable Sani Muhammad Aliyu Mai Gidan Bulo. Tun a wannan time ɗin za mu iya cewa Malami mai gidanmu ne, domin dukkan wata gudunmawa da aka bayar a zaɓen 2019 da mu aka ba da ita, kuma bisa yadda muka ga ya jawo mu jikinsa tun a wannan time ɗin ya sa muka taho ana ta gwagwarmaya har Allah yi muka samu rashin nasara a wannan lokaci, yayansa ya faɗi. Muka taho ana gwagwarmaya, ana faɗi tashi. Dukkan wani taro da za a yi na mai girma memba, za ka gan mu a gurin muna gaba-gaba. Muka ɗauko shi a matsayin ɗan takara na majalisar jiha.
Tun a wannan lokaci kafin ya zama candidate na ɗan takara, tun kan primary election. Da haka muna layinsa kuma da shi muke tafiya, muka zo har Allah Ubangiji ya bamu nasara, ya zama shi ne nan ɗan takara wanda zai yi wa jam'iyyar mu ta NNPP a wannan lokacin takara a zaɓen 2026.
Ina fuskanta tun daga siyasar yayansa kenan kuka haɗu da shi kenan, kuke siyasa tare da shi kenan. To shi kenan, yanzu me ya ja hankalinka kenan har ka ce a bari ka bi gidan Honorable Ibrahim Malami kenan?
To, Honorable Ibrahim Malami, abin da ya sa na bi gidansa, na faɗa maka tun a lokacin da yayansa yake yi, mun ga yanayin yadda yake ba da gudunmawa a matsayin a wanda yake ba shine nan da kujerar ba, amma abin da yake a wannan lokacin zamu iya cewa ya fi wanda yake da kujerar. Kuma dukkan wani tunaninsa a lokacin nan muna jin sa da ambition ɗinsa a kan gaba ɗaya ƙaramar hukumar tamu ta Rano. Wannan abu ya ja hankalinmu Tun a wancan lokacin, ganin cewa to wannan ma shi ifi dacewa da ije i wakilce mu a matsayinsa na ɗan majalisa.
tun wancan lokacin. Gaskiya ne. To, kuna tare da memba har yanzu. An yi zaɓe a waccar kakar zaɓen, memba ya ci, kuma shi ne ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano. Kuna tare da shi har yanzu. Wacce gudunmawa ko wacce nasara, wanne alƙawura memba ya yi wa ƙaramar hukumar Rano kuma ya cika musu wannan alƙawuran?
To, magana ta gaskiya, mai girma memba an zaga da ni kamfen ɗinsa kimanin mazaɓu 10 da muke da su a ƙaramar hukumar Rano. Kowace mazaɓa, ina tunanin babu mazaɓar da bamu je akwatunan ta ba. Birni da ƙauyukan cikin ƙaramar hukumar Rano, lungu da saƙo mun je. Amma duk zuwan da muke yi, mai girma memba ba za ka taɓa ci ya buɗe baki ya yi alƙawari akan cewar zan yi abu kaza ba. Sai dai mai girma memba ya ce in Allah ya bamu wannan dama da muke nema.
Bai yi alƙawari ba.
Bai yi alƙawari ba. Ya ce da in Allah ya bamu dama to za a ga sauyi irin na alkhairi. To iyaka wannan ma wata nasara ce nan, inda alƙawarin yayi, wala Allah mai girma memba da tuni tun a shekara, tun a wata ukun farko ma aikace aikacen da ya biya alƙawarurrukan da yi. To rashin mayin alƙawarin ne isa ma har ake tunanin ma'aikace aikacen da i ko zai ƙaru wasu.
Yanzu wannan gara ma da bai alƙawarin ba kenan kake
Ni a guri na zan ce gara ma da bai alƙawarin ba, domin da ya alƙawarin ma ba za mu samu wannan ribar ba. Wannan ribar da muka samu ta rashin yin alƙawarin nasa ce ma ta zama mana alkhairi.
Gaskiya ne. To, a matsayinka na yaron Malami, wace irin gudunmawa ka ba wa yankinka kai karan kanka?
To, ni babbar gudunmawar ma da zan ce na bayar, iyaka tsayawa da na ka'in da na'in gurin tabbatuwar nasarar mai girma memba. To iyaka wannan in ka ɗauko ta ka auna ta, zaka ga ba ƙaramar gudunmawa na bayar ba a wannan yanki nawa. Kuma har da memba yake cikin ofis ɗinsa a matsayinsa na zababben ɗan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano a zauren majalisar. To ni ɗin nan da kake gani a matsayina na hadiminsa, dukkan wasu abubuwa da suke faruwa muna tare da shi a majalisar dokokin jihar Kano cikin ofis ɗinsa. Dukkan wani abu da ka ga ana yi na aikace aikacen alkhairi akan idan mu ake yin su, domin mai girma memba wallahi ba abin da za mu ce da shi sai godiya da san barka. Duk lokacin da muke tare da shi a ofis ba mu da aiki sai gaya masa, to mai girma memba, ya kamata a yi kaza, ya kamata guri kaza a gyara. Ko ba mu faɗa masa ba, haka kawai idan ije i gama aikinsa a ofis, da ya zawo ofis zai kira ni, ni da abokin gwagwarmaya ta Naziru Salihu, zai ce mana, to ya kuke gani, ko ku a ina matsala take, ko ku me ya kamata a yi? Ko ba ofis ɗinsa ba, a gida iya kiran mafalo, daga mu sai shi mu tattauna mu ga wace irin matsatsalu muke da su, ya za a magance su. To iyaka wannan mu ba abin da za mu ce da mai girma memba sai godiya da fatan alkhairi yadda yake karrama mu da kuma yadda yake karrama wannan yanki namu.
Da me kake ganin memba zai yi takara kenan, zai yi kamfen ɗinsa a kakar zaɓe mai zuwa?
To
A cikin ayyukan da ya koko da me kake ganin dai zai yi taka zai yi kamfen?
To ni yanzu aka ce min ma memba da me zai yi kamfen, sai in ga wannan amsan ma kai da kake min wannan tambayar ya kamata a ce kai zaka biya kanka da kanka amsa, amma tun da ka kasa tunda yes, to Za mu ba da amsa.
Masu sauraro suna kallon buƙatar amsar.
Mai girma memba, ina tunanin a faɗin mazaɓu 10 da muke da su, babu mazaɓar da zaka shiga lungu da saƙo wanda babu aikinsa, musamman block block na makarantu, gine-ginen azuzuwa kenan.
Ya yi gine-ginen azuzuwa?
Tare da Dukkanin mazaɓu 10 nan ba inda babu block ɗin mai girma memba, daga mazaɓar da take da guda biyu sai mazaɓar da take da guda ɗaya, tare da masallatai. Dukkanin mazaɓun nan babu inda babu wata mazaɓar ma tana da masallatai guda uku wanda mai girma memba ya gina mata, tare da ginin manyan gadoji. Ba na mantawa, mai girma memba Kwana ina tunanin kwanakinsa 100 a ofis, ije i nemo aiki na gada wacce take a mazaɓar Yalwa, wanda yake duk wannan yankin ya san wannan gadar, ya san yanayin da suke ciki, domin ba 'yar ƙaramar gada ba ce, domin har local government ɗin Kibiya tana haɗe da wannan gada, tana taimakon su, musamman garin Saya-Saya. Muka je da mu aka je aka shaida wannan guri da ma'aikata. Ina tunanin akalla ba ƙasar ba an ebi aiki na kimanin miliyan 700 da wani abu wanda zai a wannan gurin.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci. To wannan gada da kake gani ba ai karamar gada bace ba a wannan yanki, wanda memba shi ya tsaya ka'in da na'in ya kai kuduri cikin majalisa domin kiraye ga 'yan uwansa 'yan majalisu da su mara masa baya akan mai girma gwamna isa hale masa wannan aiki, kuma sai da yadda i tabbatar da an sahale masa wannan aiki a wannan lokaci.
Wanne mataki ka taka a siyasa?
To ni iyaka haka zan gode wa Allah. A yanzu haka ni ne nan youth leader na jam'iyyar APC na Rano Central. To na taka matakai da dama, na riƙe shugabanci na ƙungiyoyi na matasa da dama a ƙaramar hukumar Rano, face har matakin jiha mun shiga na ƙungiyoyi waɗanda da mu ake damawa. Sannan na zama youth leader na jam'iyyar NNPP a baya, wanda Yanzu haka na
Yanzu kuma kai ne youth leader. To a matsayinka na youth leader, wanne kira za ka yi ga matasa?
To ya kamata matasanmu wayanda suke yin siyasa, yana kira ga ku, siyasa ta zama ta matasa, kuma matasa ku ne gobe. Da haka tunda mu ne gobe, babban abin da zan ja hankalin matasa, mu guji siyasar cin mutunci, mu guji siyasa ta wulakantar da kanmu da jagaliyanci, mu zo mu tsaya mu yi siyasa mai tsafta domin ba da gudunmuwa ga 'yan uwanmu matasa domin su ga sun kai ga gacin inda suke so su kai. Insha Allah idan har aka yi haka, kuka ba mu haɗin kai domin ciyar da yankin mu gaba, in Allah ya da wata rana kuma za mu ga mun zo muna alfahari da wannan yanki namu insha Allah.
Su wane ne abokan gwagwarmayar ka?
To abokanan gwagwarmaya ta suna da yawa, tun daga matakin mazaɓa zuwa local government har zuwa mataki na jiha, suna da yawa, kuma na san lokaci ba zai bani damar faɗo su ba.
A taƙaice waɗanda suka matsowa ranka.
To suna da yawa.
Za mu lissafa su.
To idan ka lissafa.
Mu je.
To suna da yawa.
Na farko.
To ni yanzu idan ka ce min na farko na biyu, ai suna da yawa. Amma dai kamar da duniya ta sani, za ta iya ba da shaidun abokanan gwagwarmayar tawa.
Suwa duniya ta fi sanin ka da su?
To duniya ta sani da mutane da dama. Amma kamar yadda ka matsanta ni dole sai na faɗa ma waɗanda suke kusa da ni. To na tabbatar da duniya ta sani akwai Dagji Salihu, Akwai Nura Ahmad Wada, ɗan wakili, Wanda shi ma jagora ne nan a tsarin wannan tafiya tamu na matasa na gidan mai girma memba.
Ɗaya. Ɗaya, biyu.
To bayan su, ni zan iya cewa lokaci ba zai ban dama faɗo wasu ba, amma zan ɗan ƙara guda uku. Akwai Aminu Jikan Oga, wanda kowa ya san sa, shi ma ɗan gwagwarmaya ne. Sa'an nan akwai Ishaq Aliyu mai kasuwa, ɗan jam'iyyar mu a yanzu hakan nana.
Huɗu kenan, huɗu kenan.
Na lissafa maka mutum huɗu.
Saura ɗaya.
To mutum guda ɗaya ne isaura. To akwai Kamalu Shangu, wanda kowa shi ma ya san gwagwarmayar da muke yi tare da shi.
A cikin wayannan abokan naka guda biyar, akwai Salihu Dagzi, akwai Nura ɗan wakili sarkin Kagira. Zaɓi ɗaya a ciki.
A cikin wayannan?
Eh.
To gaskiya ni ba ni da wani zaɓi, dukkaninsu kowannensu ɗaya ne a gurina.
A misali a ce ni da kai ne, zaka zaɓi ɗaya. Wa zaka zaɓa?
In aka ce ni da kai ne in zaɓi ɗaya, zan ce dukkaninsu nawa ne nan, domin dukkaninsu abu ɗaya ne a gurina, dukkaninsu masoyana ne, kuma suna bani gudunmawa 100% na shawarwari da abubuwan da nake iya ganin zan gaza ma.
Wa ya fi baka gudunmawa a ciki?
Ni dukkaninsu ba wanda baya bani gudunmawa a ciki. Ba zan iya warewa in ce ga yau guda ɗaya da ya fi bani gudunmawa a ciki ba. In na haka kuma sai in ga kamar
To ko ɗan wakili kake tsoro ka zaɓi Dagzi, ko Dagzin kake tsoro ka zaɓi ɗan wakili?
To ai duk babu magana tsoro, duk cikinsu da kake gani in an ce zan ji tsoron wani, ai shi ma zai ce ba haka bane ba. Domin in gaskiya ta zo, duk cikinsu sun sani ba wanda bana cewa ga abin da yake na gaskiya.
To kuna ji
Kaga ai ba magana tsoro. To dukkanin su shaƙiƙai na ne nan, kuma masoya na ne nan, kuma ina musu fatan alkhairi a koda yaushe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Allah. To ya kasa zaɓa, ni kuma zan zaɓa masa sai ya haɗuwa ta biyu. Sannan kuma me zaka ce game da wannan kafar sadarwar mu mai suna Nasibi Multimedia?
To Nasibi Multimedia ba abin da za mu ce sai dai mu mata fata alkhairi, domin wannan kafa ta sadarwa ba ƙaramar nasara muka samu a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Rano ba, domin samun kafa tsaftatacciya wacce take iya tallata muhimman aikace-aikace na al'umma ga wannan yanki. Ni zan yi kira ga manya-manyan da suke garinmu, iyayenmu, kuma waɗanda su ne gatanmu a wannan gari namu, musamman mai martaba Sarkin Rano, Ambassador Dr. Alhaji Muhammadu Isa Umaru, Sarkin Rano, sarki na 19. Zan yi kira ga mai martaba sarki, ya kamata a ce kamar yadda mu ma matsayin mu na matasa muka shigo mu ba da gudunmawa a wannan kafa, muna kira ga mai martaba shi ma ya ƙara wannan kafa ƙwarin gwiwa domin tabbatar da nasarar wannan masarauta tasa. Sa'an nan zan yi kira ga manya-manyan 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu na ƙaramar hukumar Rano, musamman Alhaji Awwalu Abdullahi AA Rano, wanda kowa ya san sa, asalin ɗan ƙaramar hukumar Rano ne nan, kuma wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗinmu na wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya za mu ce mu a gurinmu. Tare da ɗan kishi na matasa, ɗan gwagwarmaya, wato Alhaji Sale Babarano Salbas, wanda a ƙaramar hukumar Rano, in dai kana cikin matasa na ƙaramar hukumar Rano, dole za ka yi alfahari da shi, za ka yaba masa bisa yadda yake ƙoƙarin taimakon matasa tun daga kan mataki na karatuttukansu har zuwa mataki na aikace-aikacen yi tare da jari ma da yake bayarwa. To dukkaninsu manya-manya ne a garin nan, tare da manya-manyan 'yan siyasunmu na ƙaramar hukumar Rano, waɗanda kowa ya san su, masu bawa wannan ƙaramar hukuma tamu gudunmawa 100%. Ina kira gare ku, ya kamata ku zo ku dafa wannan kafa tamu, domin wannan kafa kuma taku ce nan, tunda mutum dai ɗan ƙaramar hukumar Rano ne nan, ya tabbatar da wannan kafa abu ne nan da za a samu ci gaba, wanda da babu waɗanda suke da tunanin su ga sun yi creating na wannan abu, har Allah ya kawo zakwakuran matasa 'yan uwanmu suka yi wannan tunani domin ganin nasarar wannan karamar hukuma.
Gaskiya ne, ka san Hausa suna cewa naka sai naka.
Naka sai naka, ranar wuya ake cewa ko me ma dai ban Hausa bata zauna baki na ba. To gaskiyar magana, ni a nan gurin ina ƙara kira ga waɗannan iyaye namu, ya kamata a shigo cikin wannan sabgogin da lamura irin na matasa. In dai aka ce ga wani matashi ya zo da wani abu wanda zai kawo sauyi cikin al'umma, yana da kyau a bashi gudunmawa da ƙwarin gwiwa domin tabbatar da nasararsa a cikin wannan al'amura.
Gaskiya. To a nan muka kawo ƙarshe shirinmu da Comrade, ko za mu ce Honorable ne Honorable Hamza Usaini, wanda aka fi sani da Hamzan Malami, cikin tattaunawa ta farko. Insha Allah next week, sati na gaba, za ku ji mu da wani sabon batu na gaba. Me za ka ce daga ƙarshe?
To daga ƙarshe dai zan yi magana guda ɗaya zuwa biyu wacce zan rufe da ita. Zan sake yin bayani ne nan akan mai girma zababben ɗan majalisar dokoki na jihar Kano, Honorable Ibrahim Muhammad Malam Rano. Zan ɗan faɗi wasu daga cikin taƙaitattun aikace-aikacensa da ban faɗa muku ba, wanda na san lokaci ba zai ba mu dama ba, amma daga bayan mun da za mu ci gaba da tunatar da ku akan aikace-aikacensa. Mai girma memba, ina tunanin ba taɓa ɗan majalisar da ya raba ƙofofi irinsa ba. Mu mun ji labarai.
Kimanin guda nawa ya raba ƙofofin?
Mai girma memba ya raba ƙofofi, ina tunanin kimanin guda 102 a yanzu haka.
Duka a Rano?
Duka ƙaramar hukumar Rano. A yanzu haka akwai guda 12 kyankyan na ɓangaren lafiya sana na ajiye, wanda mai girma memba yana nan zai zo ya gwangwaje matasanmu na wannan ƙaramar hukuma domin inganta musu rayuwarsu da waɗannan manyan ƙofofi. Kuma mai girma memba, an ka ɗauko harkar taimakon yara, musamman matasa 'yan ƙaramar hukumar na ɓangaren karatuttukansu, za ka ga shi ma nan ba a bashi a baya ba. Ni a matsayina na PRO na ƙungiyar Relaxa, wato ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukumar Rano, ni ne PRO ɗinta, duk wani abu da yake zuwa ya dawo ba abin da ban sani ba. To kawo yanzu ina tunanin akwai ɗalibai waɗanda suke karatu a makarantar Sa'adatu Rimi, ina tunanin akalla ba ƙasar ba sun kai mutum wajen 70, waɗanda tun da last year har zuwa wannan year mai girma memba shi ya ɗauki admission kyauta, yi musu registration a cikin waɗannan makarantu domin tabbatuwar iliminsu a matsayinsu na 'yan ƙaramar hukumar Rano. Sa'an nan mai girma memba ba iya kawai nan makarantun ya tsaya ba, na ba da misalai ne waɗanda reality waɗannan mu da hannunmu muka je muka ba waɗannan admission letter tare da kuɗaɗe waɗanda za su yi amfani da su wajen rage raɗaɗi na harkar karatu.
Gaskiya ne.
To baya ga haka, mai girma memba, in ka dawo ɓangaren taimako, mai girma memba, ɓangaren lafiya babu mutumin da ibawa ɓangaren lafiya gudunmawa a ƙaramar hukumar Rano kamar mai girma memba, domin memba ya taimaki Ɓangaren lafiya a ƙaramar hukumar na 100%, musamman kawo musu sai musu magani kyauta a take. A ina tunanin last year idan ka je akwai wannan asibiti na Autan Bawo, mai girma memba, akwai lokacin mu da hannunmu tare da mu aka je aka ƙaddamar da magani kimanin na naira miliyan 6 da wani abu.
A wannan
Haka isa ya bayar daga asibitin nan. Ba kuma shine karansa na farko ba, iyaka wannan bane, a'a, suna da yawa. Ina baka misalai ne saboda lokaci ba zai bamu dama a ce mun fayyace.
A taƙaice ma lokaci ma ya zo ƙarshe.
To, da lokaci ya zo ƙarshe, dole za a bani dama.
Dole za a baka dama.
Domin ni ma in ƙara aika saƙona ga al'ummar wannan yanki nawa Na ƙaramar hukumar Rano.
To, ka aika saƙonka a daƙiƙa minti ɗaya.
To, 'yan uwana abokan gwagwarmaya masu kallon mu, ina so in ƙara miƙa muku saƙo na godiya kamar yadda kuke ba mu haɗin kai a wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna ƙara roƙon alfarmaku da a ci gaba da ba mu haɗin kai domin tabbatuwar nasarar wannan yanki namu mai albarka. Kuma sa'an nan muna nan insha Allahu duk bayan sati za mu riga zuwa wannan guri muna tattaunawa domin sanin yadda ana binkito aikace-aikacen memba Da kuma yanayin matsatsalin da suke damun ma, yadda za mu yi mu magance su.
Ana binkito aikin memba, ana bayaninsa da sauransu.
Za mu riga zuwa wannan kafa ta Nasibi Multimedia, Insha Allahu rabbi.
Multimedia ba.
To, naku Alhamdulillah.
Kafar sadarwa available.
To,
Muna nan ga masu buƙatar talla, tallace-tallace da wani sako na wanda suke buƙata, za su iya contacting ɗinmu a number waya kamar haka: 080 25 946167. Sai mun ji ku. Mun gode, mun gode, mun gode.